Guduna ake yi littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin Guduna ake littafi na uku. Za ku sara daga bakin Abubakar Sadiq namiji. Littafin Guduna ake yi littafi da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan Gurziya Fasihiya kuma jaruma, wato Fauziya D. Suleiman. Ita ce ta rubuta muku labarin, ne kuma Abubakar Sadiq namiji mai koyon karatu na karanto muku shi. Yayin da a littafi na biyu muka dakata daidai inda ta buɗe hannunta ta ce, yaya na na yi kyau ko in sake shiga? A gurin muka dakata. To kamun nan dole na gaisuwa da jinjina ga ɗaukacin masu saurare a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan da ma ƙetare. Dole ne na gaisuwa ga mutanen ƙetare, wato ƙasa ta waje, wato mutanen Nijar tare da na Kamaru, tare da uwa uba mutanen Saudiya, gari mai tsarki. Ba zan fasa ba, ina kuma roƙonku mutanen cikin garin Makka wato Saudiya, Hausawanmu da suke gurin da suke sauraron littattafai, ina mai roƙon addu'ar ku a gare ni. Ba ma iya wanda suke gurin ba, ko a ina kike, idan dai na yi abin da kika amfana da shi, ki ɗaga hannu ki min addu'a ta shirya a wurin Ubangiji tare da neman dacewa da tsaro. Allah ya ƙara tsare ni, ya bani lafiya kuma ya bani ilimi mai albarka, sannan ya sanya alkhairi a cikin rayuwata. Wannan roƙo shi nake idan na burge ki, bana buƙatar komai a tare da ke illa wannan idan kina nesa da ni. To Allah Ubangiji ya kawo mana masu taimaka mana a duk inda suke, Allah ya kawo su kusa da mu. Saboda haka na gaida ku mutanen Nijar, mutanen Kamaru, mutanen Saudiya, kana mutanen Kano, mutanen Taraba, mutanen Adamawa, mutanen Gombe, mutanen Zamfara, mutanen Bauchi, mutanen Jigawa, mutanen Katsina, mutanen Sokoto, mutanen Kebbi Yawuri, to mutanen Yawuri, to mutanen Zamfara, mutanen Naija, mutanen Kaduna, mutanen Jos, kana mutanen Ibadan. Kai, soyayyar ku a gare ni gaskiya gaskiya ni ban ma san da wace kalma zan faɗa ba. Mutanen Ibadan, kuna sona kuma ina son ku. Soyayyar da kuke min daban ce. Ga dukkan alamu ko za ku bi bayan mutanen Maiduguri a san da kuke masa duk namiji. Na gode sosai da soyayyar da kuke min mutanen Ibadan, mutanen Lagos, mutanen Imo, mutanen Edo, mutanen Kwara State, mutanen Benue, mutanen Nasarawa State, mutanen Abuja, Nasarawa Kefi lafiya. To Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice waɗanda ba su ji sunansu ba su yi haƙuri. In brief, mu ce kawai kai tsaye. A ci gaba da labarin, ya ɗago da idonsa daga cikin abincin da yake yi ya kalle ta daga cikin cin abincin da yake kenan. Yadda ta yi masa sai ya ji kwalliya ta burge shi, domin boil ɗin ya haska ta iya haskawa tamkar gol. Ga ta dama fara, gashi ta yi wasu kwalba guda biyu, ta yi musu ‘yan duwatsu jajaye, ta zubo da su ta gaban goshinta, sai gashin kanta ta naɗe shi cikin ban, ta sake shi a gadon bayanta. Ya miƙe cike da murmushi ya ce, kai ‘yar amarya, amma kuwa fa ba ƙaramin kyau kika yi ba, sai dai fa abu ɗaya ne ya yi miki cikas. To menene shi? Ta tambaya tana hararar shi cikin wasa. Jan baki mana, kin manta san baki saka shi ba. Ta dafe kai, oh no, sam na manta ban shafa ba, gashi kai kuma ma'abocin sansa ne. Ba ni 1 minute, yanzu nan zan shafo maka shi. Ta faɗa tana dariya, kana ta juya da sauri. Imran ya yi sauri riko hannunta yana faɗin, a'a tsaya amaryata, ai kuma kin makara, yanzu tsaya na shafa miki. Ya kalli agogo ya ce, ke kin ce cikin minti 1 za ki shafa, to ni ba ni sakan 10 yanzu na shafa miki. Ta galla masa rara amma cikin sigar kissa tana ce, kai ina ka ga wani jambaki da za ka shafa mini, in dai ba jambaki ai bai bari ta ƙarisa ba. Haka za ki ce ko? To bari ki gani. Kafin ta kai ga furta wani abu a gaba, har ya tura bakinsa cikin nata ya fara wasa da leɓenta. Take numfashinsa ya ɗauke sai da nashi suka kai, gashi ya sa hannuwansa guda biyu ya rungume ta a jikinsa sosai.
Sun kai kusan minti 10 a haka, daga nan ya kwashe ta suka nufi ɗaki. Ta riƙe masa hannu tana faɗin, "Kai Imran, za ka fa ɓata min kwalliyata." "To ai dama ni aka yi wa ko, don haka sai a ƙyale ni na ɓata ta." Kafin ta kai ga cewa komai ya wannan kenan. Allah sarki, to ai shi kenan, tunda dai ya ɓata kwalliyar, to bara ni dai mu ƙara ganin wata kwalliyar da za ta yi. To ni dai na hange ta tana tsaye gindin madubi tana shatar gashi. Ya fito daga wanka ɗaure da tawul a ƙugunsa. Suna haɗa ido ta madubi, ya yi mata murmushi, ita kuwa harara ta wurga masa. Ya ƙarasa kusa da ita ya rungume ta ta baya. "Kai Surayya, har yanzu fushin ne dai bai ƙare ba? To ba kai ba ne haka kurum ka ɓata mini kulliyata? Ba gashi na ce maka ina jin yunwa ba, kuma shine kuma shine." Ya rufe mata baki yana dariya game da faɗin, "Sorry, sorry my sorry, ba zan ƙara ɓata miki kulliyar ba ko? Yanzu shirya mu je ki ci abincin ko baby na?" Ya ce yana miƙa mata murmushi ta jikin madubi. Sai kurum ita ma ta yi murmushi game da sunne kai, wai ita ala dole ta ji kunya. Imran ya sake ta. Imran ya sake maimaita wani dariya, sannan ya ce, "Wai ita kunya kamar gaske." A bata kai ga kula shi ba, ta ci gaba da shirinta cikin bakin coat lace. Ta shirya ta yi kyau sosai har ta fi ɗazuma kwalliya, domin sosai har ta fi wannan komai baki ta saka, har fashion ɗin wuyanta ma baki ne. Imran da ya fito daga ɗakin sanye da jan boil ta zarce irin wanda ta cire, ya kalle ta cike da tsokana ya ce, "Kai Surayya, wannan kwalliya ma ai ta fi ta ɗazun yin kyau wallahi. Kin saka jan bakin yanzu ko? Ko kuma na zo na ƙara saka miki wani?" Ta ai sai ta yi gaba da sauri tana faɗin, "Allah ba zan biye maka ba Imran, kaga fitata." Ya bi ta shi ma yana dariya game da tsokanarta. Wannan kenan. Ya yi fakin ɗin motar tashi, daga nan ya kalle ta wai take karatun wata mujalla wadda wani labari mai taken "I am says to my daddy" ya ɗauke mata hankali. Jikinta sai karkarwa yake saboda tsabar al'ajabin labarin. Cikin ranta tana tasbihi ga Allah da yi ta jinsin musulmi wanda muke bauta masa ba tare da sabo ba. Tana kuma ƙara la'antar waɗannan mutane da ke karanta labarin nasu. Imran ya kalle ta ya ce, "Madam, ya dai? Mun zo fa, sai ki haramar fitowa ko?" Ta ɗago kai ta kalle shi kana ta ce, "Take away za ka amso mana, ina jiran ka, don sai na gama karanta wannan labarin." "Oke, bari na je." Imran ya ce, kana ya buɗe motar ya fice ya nufi cikin hotel ɗin. Kai tsaye ya ba wa wani kuku list ɗin abin da ya so. Bayan ya cike ‘yar takarda list ɗin abincin, wato menu scope h da potato cutlets da dankali da ƙoyi da soyayyen abarba da kwakwar manja. A taƙaice dai a bar shirme ya cike, sai kuma farfesun kayan ciki, domin ya san duk waɗannan abincin Surayya ne. Minti 20 kukun ya kwashe ya ƙaraso inda Imran yake jiran shi, hannun shi ɗauke da roba mai tambarin hotel ɗin. Cikin sauri ya amsa ya juya ya fice, amma sai me, kafin ya kai inda motar tasi take ya ji an kirawo sunan shi a bayan wata ƙatuwar bishiya. Tuntuni ya gane mai muryar, don haka babu ɓata lokaci ya nufi gurin. Zaune bisa wata ƙaramar kujera ya tarar da ita tana shan lemu. Ga kek nan kuma a gabanta. Ya ƙarasa ya dafa teburin ɗin yana faɗin, "Maryam, ashe kina nan?" Sai murmushi ta ce, "Ina nan zaune, na ga tsayuwar motarka, na miƙe na je taronka, sai na hango ashe da madam kake tafe." Ya yi murmushi ya ce, "Eh wallahi, tare muke da ita, wai abincin ne kowanne ta kasa ci, shine muka zo nan na saya mata wanda take so. Ina jin yanzu za ta iya ci." Ta zuba masa ido kurum tana kallon shi kamar Ya san abin da take tunani, sai ya ce, "Ke ma kwanan nan zan fara kula da ke haka," ya faɗi cikin tsokana. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Maryam ta sa hannu za ta goge ƙwallar da ta zubo mata, amma sai ya yi sauri riƙe hannun nata ya ce, "To moda India, za ki fara ƙwaƙulo kukan ko?" Sai kurum a sakar masa wani murmushin mai narkar da zuciya ta yi. Ita ko Sarayya tuni ta gama karatun nata, tana zaune tana jiran Imran ɗin, sai kuma ta ga yayi kwana bayan da ta hango shi ya nufo ta. Don haka sai kurun ta buɗe mota ta fito don ta kirawo shi su koma gida, don ta gaji, wani barci take ji. Tana zagayowa bayan bishiyar ta hango Imran ɗin nata riƙe da hannun Maryam suna yi wa juna murmushi. Gashi sam ba su lura da ita ba. Cikin garaje ta ce, "Imran." Nan ya juyo cikin sauri a kiɗime, don san bai yi zaton ta a gurin ba. Sai kurum ta fashe da kuka game da juyowa da gudu ta bar gurin. Ya kalli Maryam wacce ita ma ta kiɗinɗime, sai ta ce masa, "Je ka gurin Surayya." Kafin ta ƙara furta wani abun har ya nufi gurin da Surayya ta yi, amma san bai hango ta ba. Don haka ta kindime ya fice da motar tashi ya bi bayanta. Can nesa ya hango ta, ya nufo ta da sauri, ya yi fakin gabanta, kana ya fito ya tari gabanta yana magana. Ta tsaya game da kallonsa a wulaƙance, kana ta ce, Me zan ji, Imran, bayan abin da na riga yi na gani? Ba na buƙatar jin komai daga gare ka, na tabbatar kuma. Don haka ka rabu da ni kurum na tafi gida. Zamana da kai dai ya ƙare har abadan, Imran. Ba zan iya zama da mazinaci ba. I can't, Imran, I can't. I can't believe this." Ta ƙarasa tana kuka. "Na ji duk abin da zaki ce, zan lamunta. Fata na ɗaya dai, ki zo mu koma gida yanzu don girman Allah, ko menene ma sai ki min. Ba zan hau motar ka ba, Imran. Leave me alone, please." Tana faɗin haka ta ratse ta gefensa ta wuce. Amma sai kurum ya damƙe ta da hannun nasa, tana dagewa tana ihu, ya tura ta a mota, ya sa makulli ya tada motar. Duk tana jikinsa tana ihu game da dukan shi kamar wacce ta hau bori. San bai ji dukan da take yi masa ba. A haka ya kai ta gida tana ihu. Tana ganin sun shiga gida ta rabu da shi, ta wuce a guje ta nufi cikin gidan. Amma kafin ta kai, Imran ya riga ta ya tsaya jikin ƙofar ya tokare ta. Tana ƙarasowa inda yake ta zare masa ido tana faɗin, "Malam, gafara na wuce, ka ji ko? Ko ana aure dole ne? I hate you, Imran, I hate you. Don haka ka bani hanya kurum na wuce. Yau ɗin nan zan koma gida gaban iyayena. Ba ni ba ƙara zama da kai, mazinaci. I leave you. I hate you forever." Ya rumtsa idon sakana ya ce, "Na ji Sarayya, kina da right ɗin da za ki gaya mini komai, amma ya dace ki tsaya na yi miki bayani komai sai ki ga laifina. Wa zai saurari maƙaryaci, mayaudari, mazinaci irinka? Tsakanina da kai sai dai Allah ya isa, Imran." Ta faɗi haka ne tana kuka. Ya kai hannunsa yana ƙoƙarin riƙe ta. "Look Sarayya, tsaya ki ji." Ta tsankwabe hannun tasa tana faɗin, "Don't touch me, Imran, don't touch me," cikin ɗaga murya. Ya dafe kai yana faɗin, "Oh no Sarayya, listen to me, in yi miki bayani mana. Ba zan yarda da kai ba, ba zan taɓa yarda da kai ba." Tana faɗin haka ta juya ta fice daga blog ɗin ta nufi blog ɗin ƙawarta Ramla tana kuka. Ramla na kwance bisa three-seater tana kallon tashar MBC ta jiyo rurin kukan Sarayya. Ta faɗa bisa kujerar da ke gefen tata, ta miƙe a kiɗime tana faɗin, "Sarayya, me ya faru? Tell me, menene? Ko mutuwa aka yi miki?" Ta nufi Sarayya, jikinta na ƙyarma ta riƙe ta sosai. Bata tanka ma Ramla ba sai da ta ci kukanta ta ƙoshi, kana ta ɗago da kanta ta ce, "Ramla, Imran ya cuce ni, bashi da aiki sai neman mata. Menene bana yi wa Imran? Iye Ramla, da me na rage shi? Ki shaida, ke shaida ce, me na rage Imran da shi?" Tana kaiwa nan ta kuma sakin kuka. Ramla ta riƙe hannun Sarayya ta ce, "Sarayya, ki saurare ni da kyau. Zamani ya riga ya lalace yanzu, duk abin da kika yi wa namiji, in dai mai ra'ayin neman mata ne, sai ya nema. Wata masifa ce maza suka ɗora wa kansu tamkar tumaki babu kamun kai. Don haka kada ma ki ɗaga hankalinki." Sarayya ta ɗago kanta da sauri ta kalli Ramla cike da mamaki ta ce, "Ramla, Yanzu ina ji ina gani sai mijina ya dinga bin mata in ƙyale shi? Kai Ramla, never wallahi. Ramla ta kalle ta a nutse ta ce, to idan baki haƙura ba ya zaki da shi? Rabuwa ai ba shi kaɗai ne ɗa a duniya ba. Ta ba ta amsa cikin ɓacin rai. Idan kin rabu da shi kin san irin wanda zaki aura ne? To tsaya ki ji na gaya miki, duniya ta riga ta zo ƙarshe, kaɗan ne yanzu suke tsoron Allah. Don haka shawarar da zan baki ita ce ki yi haƙuri ki ci gaba da nuna wa Imran rashin yardar ki, sannan kuma ki haɗa da addu'a, don idan kin rabu da shi baki san irin hannun da zai zaki faɗa ba. Ta jingina da kujerar da ta yi shiru tana tunani, can ta nisa ta ce, Ramla, ba zan iya ba, ina ji ina gani mijina yana neman mata, ba zai yiwu ba. Kada ki manta yanzu fa cutuka sun yi yawa. Haka kurum ina zama na kalau ya kwaso ya jibga min ya banni da dana sani. Ramla ta harare ta ce, amma kina so ki bani kunya wallahi, yanzu kina so ki ce karuwan banza da ba su kai ki daraja ba za su raba ki da mijinki abin ƙaunar ki. Idan za ki dage ki dage, in gaya miki, in ba haka ba to wallahi ko da kin auri wani ma kina ji kina gani za su ƙwace miki shi. In iska yanzu da suke bin namiji ko bai tsaya ba ko bai taya su ba suna bin shi, kuma ko ba ko sisi. To ki nutsu wallahi, zamanin yanzu kowace mace ta dage ta riƙe mijinta hannu biyu, idan ba haka ba kuwa to kina gani za ki zama 'yar kallo. Ta kalli Ramla idan ta fal da ƙwalla ta ce, Ramla, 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 wani irin abu zan yi wa Imran bayan wanda nake yi masa? Kin fi kowa fa sani na. Eh, na sani. Ki dai ƙara akan na da. Kin ga dai akwai kayan da suke sakawa mace ni'ima, to ya dace ki yawaita shan su don su ƙara miki ni'ima a jikinki. Kamar menene kuma Sarayya ta tambaya. Yauwa, haka nake so na ji daga gare ki. Na farko dai ki san irin shigar da zaki dinga yi wa mijinki da za ta dinga jan hankalinsa, wato daga dressing naki da yanayin abubuwan da zaki rinka yi masa idan kuna tare. Na biyu kuma ki yawaita shan kayan lambu kamar su gwanda, rake, kankana da dai sauransu. Akwai kunun aya, shi ma ya zame miki ruwan sha. Kin gane? Haɗi mai kyau kunun ayan. Sai kuma tukuɗin amuka gada daga iyaye da kakanni da aka gada. To muddin kina wannan zaki dawo da hankalin mijinki kanki. Sannan akwai yin kwalliya kuma da saka kaya masu sanya ƙamshin jiki. Ki dinga yawan gyara jikinki kamar su yin shaving da dai sauransu. To ko bai bar neman mata ba zai rage, har wata rana ma a wayi gari ya daina. Ta miƙe ta ce, bari na kawo miki kunun ayar ki gani da tukuɗin. Cikin minti 2 ta dawo da su a hannunta. Sarayya ta amsa ta sa. Kana ta nufi da wasu gidanta, tana dosar blok ɗinsu ta hango Imran zaune kan mota, ya yi tagumi na hango ta ya dirko da sauri ya nufo ta, amma kafin ya kai gare ta har ta buɗe gidan ta shige, har uwar ɗakin ta ya bi ta. Mai ya tarar da ita zaune a gefen gado ta yi tagumi. Ya zauna kusa da ita, amma kuma sai ya kasa furta ko da kalma ɗaya daga bakin shi. Ta fara magana ba tare da ta dube shi ba. Imran, dan Allah ka gaya mini da me na rage ka da kake neman mata? Ta miƙe ta tsaya a gabansa, ta cire gyalenta ta wurga gefe ta ce, ka dubi sama da ƙasa, menene kake sha'awa a jikin wata mace da bani da shi? Ko kuma wannan ne yasa baka sona yanzu? Ta dafe cikinta da hannu. Ya kalle ta sosai kana ya ce, ni dai haƙuri kurum. Ta ɗaga masa hannu, dakata Imran, na gaji da haƙurin nan da kake bani. Yau ina so ne ka gaya mini da me na rage ka Imran, please tell me. Ta ƙarasa maganar muryar na rawa alamar kuka. Imran ya miƙe isa gabanta ya dafa kafaɗarta ya ce, ki yarda da abin da zan gaya miki Sarayya.
Wallahi tallahi tun ranar da na yi miki alkawarin na rabu da zina, ban kuma yi ba har yau. Idan kuma na yi, Allah yana kallo na, ya saka miki. Jikin Surayya ya yi sanyi saboda maganar da ta ji ya faɗi. Ya ci gaba da rarrashinta yana kare kansa. Ya lura maganar tashi tana shigarta, ta ɗago ta kalle shi kan ta ce, "To wace ce na ga ta riƙe maka hannu ɗazun?" Bai san ya gaya mata ko wace ce, amma kuma tun da so yake ya rarrashe ta, ya zama dole ya gaya mata. "Maryam ce wannan. Ban san sadda ta kamo hannuna ta riƙe ba, saboda hankalina yana gurinki, na san kina can kina jira na." "Wace ce kuma Maryam?" Ta wurgo masa tambayar. Tunda dai an haƙura, ai ya dace a bar tone-tone. Surayya ta zame hannu daga kafaɗarsa game da cewa, "Shikenan, tun da ka ce haka." Ba ta ƙara kallonsa ba ta fice daga falon. Wannan kenan. Tana zaune a falonta na ƙasa, hannunta ɗauke da Nobel tana dubawa. Ta shigo babu ko sallama. Maryam ta ɗaga kai da sauri ta kalle ta. Samiya ce sanye da mini skirt da wata ‘yar baƙar vest wacce bata rufe mata ciki ba, sai wani takalmi ko bashu mai tsini da ta saka. Tsawonsa ya kai har gwiwarta, kanta sanye da attachment, ta zubo da shi gadon bayanta. Maryam ta ajiye Nobel ɗin da ke hannunta tana faɗin, "Lalle yau ina da manyan baƙi. Samiya Nijar, ashe ana ganin ki." Samiya ta ƙarasa ta faɗa kujera game da wurga da jakarta gefe tana faɗin, "Kya ce haka mana, tun da ke ce mai bakin magana ba. Sam kin ɓata a garin nan, duk wani kulob da ma muke haɗuwa na duba na duba babu ke, babu dalilin ki. Sai na yi zaton ko wani wawan ne ya sanya ki cikin jaka kuka tsallake Najeriya." Maryam ta yi dariya game da faɗin, "Wane ne a zaman international? Sai dai ku masu ɗaurin gindi a bariki. Au, haka ma za ki ce ko daula? Kin manta sanda minista ya dinga yi miki nacin ku fita ku shakata kika ƙi? Ni ko yanzu da zan samu wanda zai haura da ni ko nan South Africa ma, da manne masa zan yi wallahi." Suka kwashe da dariya game da tafawa. Bayan sun ɗan tsagaita da dariya ne Samiya ta kalle ta tace, "Tell me dollars, ina kika ɓoye dan Allah? MD ya dame ni da zancen cash cash. Ya ce ya bani kwangila akan in dai har na samo ki zai mallaka min miliyan, ke kuwa sai abin da kika ce kina so." Maryam ta ɗan sha kunu ta ce, "Ke Samiya, forget about him, Batman." Samiya ɓata rai ta yi sosai ta ce, "Look dollars, please kada ki mini haka. Kada ki samu asarar waɗannan maƙudan kuɗin. Idan kika yarda da manyan nan, wata rana ma za ki ganki gaban shugaban ƙasa ne. Don Allah kada ki yarda mu yi losing ɗin wannan dolar ɗin." Ta ƙarasa magana da alamar rarrashi. Maryam ta ɗan yi shiru tana tunani, kana ta ɗago da kanta ta kalli Samiya wacce ta zuba mata ido tana jiran ta ji abun da za ta ce. "Na daina karuwanci, Samiya." Ta faɗi kalmar ne cikin ƙarfin gwiwa. Samiya ta zaburo game da dafa ƙirji ta ce, "Me kika ce Dola? Kin daina karuwanci fa kika ce? Saboda me? Kina da hankali kuwa, Maryam?" A, tun ta ce ta daina karuwanci shikenan ta taɓu? Ikon Allah. Maryam ta yi murmushi tana jinjina kai a jikin kujera ta ce, "Tambayar taki ta yi mini yawa, amma abu ɗaya zan fahimtar da ke shine aure zan yi, don haka na daina karuwanci, na bar muku kuma." Samiya ta kalle ta a wulakance ta ce, "Amma kin bani mamaki, yanzu ke za ki iya takura wa rayuwarki da yin aure? Kada ki manta fa duk abin da matar aure take takama da shi kin fita, mijin nata ma sai yadda kika yi da shi. Sannan baki ci gajiyar karuwanci ba, only one year fa kawai kika yi a karuwanci, me kika samu a ciki? Haba dollars, ki sake tunani, kar ki takura wa rayuwarki mana." Maryam ta sha kunu kana ta ce, "Haba Samiya, ya kike magana kamar wata jahila ne?
Yaya ma za a yi ki haɗa kanki da matar aure wacce kullum take samun lada da albarka daga Ubangijinta? Jama'a kuma ku sake tun haba haba, me kike tunani? Me kike tunani? Tana bautan Ubangiji kuma tana samun lada, kuma jama'a suna ganin girmanta, suna ganin martabanta, suna girmama ta. Babu wani namiji da ya isa ya raɓe ta ko ya wulaƙanta ta. Tana haihuwa 'ya'ya masu albarka, iyayenta suna farin ciki da ita. Ke kuwa kullum tsinuwar Ubangiji na sauka a kanki. Kowa ya mai da ke 'yar iska gurin hutawarsa. Idan ma ya ga dama yana da ya naɗa miki duka. Duk inda kika shiga mutane na zaginki, iyayenki ba sa buƙatar ganinki a jikinsu. Don haka kada ma ki ƙara haɗa kanki da matar aure. Sannan kuma da kika ce ban ci gajiyar karuwanci ba, ai daman ban shigo wannan harka don in yi arziki ba, ko don neman wani abu na shigo ne, don baƙin cikin da ke damuna ne kawai yasa na shigo wannan harka. Kin fi kowa sanin irin dukiyar da na mallaka. Samiya ta buɗe baki za ta yi magana, amma sai Maryam ta katse ta tana cewa kada ma ki ce da ni komai, don ikon Allah na bar karuwanci Samiya. Jikin Samiya ya sanyi domin dai ta lura maganar ta ba za ta shigi Maryam ba, don haka sai ta sauya hirar da cewa to wane ne wannan ne kuwa da ya canza miki tunani ta farar ɗaya haka? Ta yi murmushi kan ta ce yauwa, haka nake son je daga gare ki. To ba wani ba ne illa gayen da kika yi yabonsa da ƙoƙarinsa kullum, wato Imran. Imran fa kika ce, Samiya ta faɗi game da taɓe baki, sannan ta ci gaba da cewa lallai baki da hankali dolas, me na sama ya ci ballantana har ya ba na ƙasa. To lallai mu muna ganin wasu masu kuɗi, ahe ahe ahe, duk kuɗin Imran nan talaka ne. To lallai kam wani abu sai Abuja. Imran fa a ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa yake aiki, ke kuwa me yayi zafi ke da ministoci ke rububi? Ki daina sake tunani, ki dai sake tunani ma in auren zaki Maryam, ki dubi mai kwari. Ran Maryam ya ɓaci, ta kalli Samiya rai a ɓace ta ce kada ki ɓata mini rai dan Allah, duk duniya babu namijin da zan iya aure baya ga Imran. Ko son da na yi wa saurayina na Ismail da ya yi a sanadiyar shigowa ta karuwanci bai kai son da nake wa Imran ba, don haka I really love him. Samiya ta miƙe ta rataye jakata ta ce yau babu abin da zuwa gidanki ya haifar mini sai takaici da ɓacin rai, amma zan baki 10 days ko za ki canza tunani. Tana kaiwa nan sai kurun ta yi ficewarta da sauri. Maryam ta nan miƙe tana murmushi, ai raba ni da wannan tunanin sai dai ikon Allah. Wannan kenan. To cikin satin nan Imran ya rage yawan fita, ya zauna yana tattalin Surayya, sai dai ya samu lokaci ya sace ya yi wa Maryam waya, ya sanar da ita cewar kada ta ga bai zo ba, ya tafi Kano ne ya yi haka ne kuwa don ya gama shawo kan Surayya. Ita kuwa 'yar mulki ko a jikinta, domin sam yanzu ta daina sakar masa fuska. Iyakacinta dai ta dafa masa abinci ta ajiye masa bisa tebur ta fice ta bar shi, tun abun baya damunsa har ya dawo ya dame shi. Ranar wata Juma'a da yamma ya dawo daga ofis ya tarar da ita zaune a falo, ta ɗora kafafunta bisa falo, ai bisa filo. Cikinta ya turo gaba, fuskar nan tata kuwa ta yi kyau irin na masu kuɗi, ai tare da masu ciki. Dogon riga ce baƙa a jikinta, sai gashin kanta da su sake shi a bayanta, ta ɗaure shi da komai. Ya yi sallama game da shigowa ya zauna jiki babu ƙwari. Sarayya ta ɗago kai ta kalle shi, kana ta mai da kanta ta amsa sallamar a ciki, kana ta ce sannu da zuwa. Daga haka bata ƙara ce masa komai ba, ta ci gaba da kallonta. Ya zuba mata ido kamar maye. Sarayya, wanka zan yi, zafi nake ji, ya faɗi cikin ƙarfin hali. Wa ya hana ka yin wanka? Ka fi kowa sanin inda ruwan yake. Ta faɗi haka cikin gatsali. Wani irin yar ya ji a jikinsa saboda bata taɓa gaya masa baƙar magana makamancin wannan ba, amma sai ya nuna kamar bai ji abin da ta ce ba. Ya ce ina jiran ki, ki haɗa mini.
Ki haɗa min cikin sink ɗin, amma kada ki sa mini wannan turaren na wankan cikin ruwa. Ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, wai ni me ka maida ni ne? Ko kana tsammanin ni baiwar ka ce ne da zan zauna in dinga yi maka bauta, kana fita kana bauta kaɗangarun bariki? Ya maraice murya ya ce, a zatona wannan magana ta wuce a gurin ki Sarayya. Ya dace ki zama mai afuwa ga al'amuranki. Ta ɗaga masa hannu, kaga malam, ka rabu da ni kurum, zaman dole kurum nake yi da kai, ba wai zaman so ba. Imran ya zaro ido cike da mamaki, amma sai ya kasa furta komai. Ya tsaya kusan minti 10 yana kallonta, wacce ita kuwa tuni ta ɗauke idonta daga kansa. Ya miƙe jiki babu ƙwari ya shige ɗakinsa, zuciyarsa na ɗaci. Ta bi shi da ido, amma kuma cikin ranta tana tausaya masa abin da take masa. Wannan shine horon da zaki masa ya daina neman mata, don haka sai kin daure zaki gano inda ya dosa. Ta kwantar da kanta bisa kujerar son mijin nata, a zazzalar zuciyarta son ke yi mata. Tun da ya shiga ɗakin bai fito ba sai da ya shirya tsaf cikin dogon riga fara, gajeren wando, kafarsa sanye cikin farin slippers ɗan Madina, sai carbi mai zaiba a hannunsa wanda ya barta a nan ya tarar da ita. Bai kula ta baya ya fice ya nufi masallaci. Sai da ya sallar isha'i kana ya dawo gidan. Bai same ta ba a falon, don haka sai ya wuce cikin ɗakinsa kai tsaye. Minti 13 ya kwashe cikin ɗakin ya fito domin cikinsa ya fara kiran Ciroma. Ya nufo dining table, yanzu tana zaune bisa three seater, sai ta sake kwalliya, riga shadda ce baka a jikinta ɗinkin Senegal. Ta ɗaura ɗankwali kamar hula baka, ganin alamar cikin nata ta duba ɗaya kurum ya yi mata ya nufi dining table ɗin. Kamar kullum yau ma cikin flask guda uku ya tarar da abinci. Flask na farko yam balls ne, sai na biyu mai ɗauke da vegetable soup, na ƙarshe kuma tuwon shinkafa ne. Ya jawo plate ya hau yin serving ɗin abincin da kansa, abun da daɗe bai yi ba kenan. Tana kallon shi ta gefen ido ta ga yadda miya ya zubo masa kan riga. Ya miƙe rai a bace yana kallon gurin. Sai kurum ya hau kiciciniyar cirewa, bai ankara ba jug ɗin da ke ɗauke da lemu ya faɗo saboda rigarsa da ta jawo shi. Ji kake tas. Ya fashe da dariya, ya taso ta kwashe mata ganin yadda ransa ya ƙara ɓaci. Amin. Ya fashe dariya ta so ta ƙwace mata. Ya faɗo ya fashe dariya ta so ta ƙwace mata ganin yadda ransa ya ɓaci. Ya bi kafet ɗin da kallo kamar zai bi lemun ya ɗebo. Ga miyar ta zube, ya zai yi da to gaya. Dole ya rufe flas ɗin, tuwon ya ture gefe, ya jawo na yambas ɗin ya fara ci. Bai ci wani mai yawa ba, ya miƙe don ɗauko wani lemun a firij, sai ya ga babu sai ruwan swan, ya ɗauko ya koma ya zauna. Amma takaici ya hana shi cin abinci, sai tagumi da ya zuba yana kallon tebul ɗin. Tausayin sa ya kama Sarayya. Ta so ta miƙe ta taimaka masa, amma wata zuciyar ta hana ta. Cikin ɓacin rai ya miƙe da rigar shi a hannu ya nufi ɗakinsa. Ya dace faki wani abu a kai, kada garin neman gira ki rasa ido. Zuciyarta ta ayyana mata. Sai kurum ta miƙe cike da ƙwarin gwiwa ta nufi kicin, ta ƙaro zubo wani abincin ta ɗora a kan faranti, ta haɗa da wani lemun ta saka cikin firij ɗinta, ta nufi ɗakin nasa. Bata tarar da shi a falonsa ba, don haka ta ajiye abincin ta nufi uwar ɗakin. Yana zaune a gefen gado ya haɗa uban tagumi, idon sa ya jajir kamar zai yi kuka. Ta ƙarasa a nutse inda yake. Har ta zauna bai ɗago kan shi ba, sai da ta kwantar da kanta bisa gadon bayan shi. Ya yi wata sanyayyar ajiyar zuciya. Imran, menene ya faru? Menene ya faru ne? Na ga ranka a ɓace, ta ce cikin kisa, kamar ya gaya mata bakar magana saboda haushin da yake ji, amma sai ya danne fushin nasa ya ce, kin fi kowa sanin Sarayya, kin maida ni ba a bakin komai ba, duk wata kulawa da kike bani kin daina, kuma na yi magana ki ce ba kya so na, to ya kike so na yi da raina? Cewa nake zan koma gurin Cewa nake ko za ka koma gurin matanka na titi ne? Magana ta so sa masa rai, don haka cikin zafi ya ce, na riga na yi wa Ubangiji na alkawari na daina. Duk wani ɓacin rai da zaki tusa mini, da ikon Allah ba zai saka ni komawa cikin saɓon da na bari ba. Zan ci gaba da juriya da haƙuri har ranar da Allah ya ganar da ke Surayya. Magana tasa ta yi mata daɗi har cikin ranta, don haka ta sa hannuwanta ta rungume shi, kana ta kai bakinta daidai kunninsa ta ce, ka yi haƙuri darling Imran, na gwada ka ne na ga ka daina, to na gode wa Allah da ya shirya mini kai. Don haka yau ina yi maka albishir da na mallaka maka kaina da ruhina, ka juya ni yadda ka so. Cikin sauri ya juya ya kalle ta, ta lankwasar da kai game da lumshe masa ido. Wani abu ya ji yana masa yawo cikin ƙwaƙwalwa, ya kalle ta cike da so ya ce, are you sure, Surayya? Yes my man, ta bashi amsa. Ya kai hannu zai damƙo ta, amma sai ta yi saurin miƙewa ta ce, please my man, come and eat your food before. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ƙarasa da. Imran ya yi murmushi game da kamo ta ya rungume ta gefe suka nufa suna shinshinar juna kamar mai shunshuna wani abun daɗi. Ido kurum ya zuba mata yana kallon ta yayin da take masa serving ɗin abincin nasa. Oh ni Imran, Allah ya hore wa matata komai, amma kuma sai nake son wata can daban. Why? Ya tambayi kansa. Ba shi amsar da zai iya ba wa kansa, domin dai a yadda yake jin son Surayya har ransa, haka nan yake jin na Maryam ma a cikin can cikin zuciyarsa. Domin dai baya iya wuni ba tare da ya yi mata waya ba. Why? Bai kai ƙarshen tunaninsa ba Surayya ta katse shi. Mai Imran, ga abincin naka. Ta miƙa masa a hannunta zuwa bakinsa, ya tsaya kurum yana kallonta cike da murmushi. Ta kashe masa ido game da girgiza kai. Bai san sadda ya wage bakin nasa ba ta tura masa ƙatuwar lomar to wayyo, ta ce bayan ta saurin zare hannun nata daga bakinsa saboda wani cizo da ya yi mata na wasa. Gaba haɗe suka saka dariya. Ba zan ƙara baka ba, ka ci da kanka, ta ce. Please my sorry, my sorry, I am sorry, ya ce cikin shagwaba. Ta manne kafaɗa, na ƙi wayo, wayo ne kawai, na ƙi wallahi, ta ce masa. Ya yi dariya kana ya jawo plate ɗin ya hau cin abincin da kansa. Sai da ya ce ya ƙoshi ta miƙa masa ruwa cikin kwanon sha nan silba da wata roba ya wanke hannunsa. Kana ta zuba masa ruwan lemun cikin glass cup ta miƙa masa, ta miƙa hau kawai ta kawai. Yana zaune yana kallon ta ta gama kwashe kayan ta miƙe za ta kuma tafiya, ya riƙo hannunta ya ce, ina kuma za ki? Ki zauna ki huta mana. Ta yi masa murmushi ta ce, zan je na gyara falo ne da kaɓata. No, ki bar shi kawai a gyara da safe. Kafin ta kai ga cewa wani abu ya miƙe ya jawo ta jikin shi, suka yi dariya gaba ɗaya saboda cikin da ya tokare shi ya hana shi ya rungume ta sosai. Ya shafa cikin ya ce, my baby, kana rage wa daddy jin daɗi fa, kai sauri ka fito duniya. Ta ɗora hannunta bisa nasa ta ce, mm, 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 my baby, kada ka fito yanzu. Suka yi dariya. Kana ya kwashe kamar wata jinjira suka nufi ɗakin barcin nasa suna dariya so duka. Yayin da ni kuma nima na yi waje na bar su. Yallaɓe. To, sai ku je can ku yi talaɓen ku, ni dai na dawo abuna. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 10 na safe Surayya ta fito falo cikin kwalliya, sanye take da doguwar riga ta shadda ɗinkin 'yan Senegal da yake kayanta kenan yanzu, sai hula saƙa da ta ɗora a kanta ta zubo da gashin kanta baya. Ta tsaya turus game da kallon ƙofar ɗakin Imran, amma sai ta ga bai fito ba har lokacin. Kana jin daɗin ka Imran, ta ayyana a ranta, kana ta nufi ɗakin nasa. Yana kwance bisa gadonsa daga shi sai gajeren wando, hankalinsa kwance yake barcinsa. Ta yi murmushi ta nufi inda yake ta tsuguna daidai kunninsa ta fara hurawa a hankali. Buɗe idon nasa suka haɗa ido, ya sakar mata murmushi game da kanna ido ɗaya ya riƙo hannunta. Ta manne kafaɗa game da faɗin, na ƙiya, ka tashi kurun mu je mu ci abinci yanzu fa after 10. Ya miƙe zaune ya zuba mata ido ya ce, da gaske kike yi don Allah?
Duba agogo ka ga zahiri mana. Ya miƙe ya ce, ai ke ce babbar zahirin. Ya nufi toilet, ita kuwa sai ta hau ƙoƙarin gyara ɗakin nasa. Bayan minti 32 ya fito daga wanka, ɗaure da tawul da wani hannu yana goge jikin nasa. Ya zauna bisa kujerar madubin ana ƙara goge ruwan jikin nasa. Ta miƙe da mai a hannunta ta nufi gurin nasa, ta hau shafa masa a jiki, tana zuwa daidai cikinsa sai ta sakar masa cakulkuli, sai ya noke ciki yana dariya. Ita ma dariya ta sa game da ɗora kanta bisa kafaɗar shi, suna kallon juna ta madubi. Yunwa nake ji Imran, ka tsaya kana kallo na. Ka tashi ka saka kayanka don Allah. Ta faɗi haka ta lura da nasa ya tsawaita. Okay, sorry my sorry, my sorry. Ya ce bayan ya miƙe ya ɗauki kayan da ta ɗauko masa bisa gado. Farar shadda mai ɗinkin 'yan arewa ya sa ya ɗora dara irin ɗinkin Maiduguri, hula mai kyau tare da baƙar takalmi da ya sanya. It's okay, let's go my suri, ya ce. Har yanzu dai ban saka hula na gani na faɗa ba. Gaba ɗaya ni hula ma kai to shikenan dai, bari na yi shiru kada a ce wani abu. Amma ba dan dai kawai dai da sai in ce hula ta. Amma fa kai to wai ku bare bare ku ba ga ƙamshi ga iya hula, ga iya ga abubuwan naku ma fa ya so yawa, amma dai duk da haka muna gaban ku, ku kwantar da hankalinku. Wasu kan ma ba zan tona ba, amma kan wannan abu biyun kan an sallama muku. Wancan kan ai ba abokin haɗi ba ne, ilimi shi kan ba a magana ai. To Allah dai ya rufa mana asiri, mu je zuwa kawai. Hadda wata maɓaraunin yare Bintu, to ba fulata na kike, amma hadda satan bare bare ga ku kunya ba kya ji, ki buɗe baki kina yin barbanci. Bayan sun gama cin abinci ya miƙe tsaye, bari na je gurin su ɗan Liti mu gaisa ko sai ka dawo, ta ce masa daga zaune. Ya maraice ce ko rakiya babu? Ta langube kai. Fostos ɗinka na bani wuya. Festus. To Festus ɗinka na bani wuya, ina tashi zan gaji, ka yi haƙuri don Allah. Don marata ta riƙe yanzu. Ya isa gabanta ya dafa cikinta ya ce, sannu, ko ciwo ne yake miki? Ta girgiza kai, babu wani ciwo, irin dai riƙewa marar nan ce kurum take mai ciki na mai ciki shine kawai ke damuna. To har na ji daɗi, ya ce, na zata ko akwai fine ne a tattare da ke, sai na dawo. Ya ce da ita, a dawo lafiya. Ai a dawo lafiya, ta amsa masa. Bayan fitar Imran ne ta koma bisa kujera tana tunanin irin son da take yi wa mijin nata da ta yi sake da tuni an yi mata kwacinsa. Ta dafe ƙirji, o ni Surayya, ya zan yi ranar da na rabu da Imran? Ji ta yi kamar da gaske ne wasu hawaye suka zubo mata. Ta ce, ya Ubangiji, ka san ina son mijina, ka bar ni da shi, ka kuma shirya mini shi. Ta koma ta kwanta lamo, ba wani abu da take tunanowa sai rayuwarta da ranar da ba za ta manta da ita ba a rayuwarta, ita ce ranar 1 ga watan 10 na shekarar 1999, ranar da Imran ya furta yana santa. Ranar ya dawo daga makarantunsu da ya yi a jami'ar Maiduguri, University of Maiduguri, UNIMAID kenan. Allah sarki, Anti Hadiza. Wato da aka kira UNIMAID ke kaɗai na tuna. Tare da Mai Jidda Abdulkadir. Mai Jidda, kina cikin makarantar UNIMAID. Part 3. Ba zan faɗi course naki ba, saboda kada ki ga ziyara na ƙawaye ko? To ba zan faɗi department naku ba tare da course ɗinki ba zan faɗa ba. Anti Hadiza. To ga mu a makarantanku. Kenan Imran ma makarantanku yayi, amma dai to ikon Allah 99 babban magana.
Lokacin ina hannu fa. Eh, lokacin ban fara buɗe ido ba, hannuna ma a dunkule suke. Ta babban magana. To ai shi kenan, ko a mulkin waye oho. Ranar ya dawo daga makarantarsu, wato jami'ar Maiduguri, University of Maiduguri, Unimaid. Na dinga murna da zuwansa domin dai mun yi bala'in shaƙuwa a lokacin ina aji 5 a secondary school. Momi ɗina ce ta ce maza na shirya na je na yi wa Imran barka da zuwa da murnan gama karatunsa lafiya. Cikin zumunci na shirya domin ni kaina ina son ganin shi saboda shaƙuwa da muka yi da kuma kulawa da yake bani. Cikin riga da wando na jeans na isa gidan, direban mu ne ya kai mu, sai ɗan siririn mayafi da na ɗora baki da baƙin kobashu mai tsini, sai handbag a hannuna. Allah sarki, kin kwaikwayi Fatima na kenan. Ayya, lokacin Fatima ta sa takalmi mai tsini da take tafiya. Amma ba kwa ji mata, sai ku rinka saka takalmin nan da ƙyar sai ka ce masu koyon tafiya. Amma kuma ba kwa tsoro. Ka ga wata fantan tafiya kamar mai koyon tafiya za ta faɗi. Zaune na tarar da shi a ƙofar gida, abokansa sun zagaye shi saboda yawan jama'ar gurin, motar bata samu shiga ba sai direba ya fakin a ƙofar gate ɗin na fito. Ina fitowa kallo ya dawo kaina saboda kayan sun yi matuƙar yi mini kyau. Ni ma na san haka saboda yadda nake da kyan jiki. Ni kaina kunya sai da ta kama ni saboda irin kallon da jama'ar suke yi mini. Can na hango Imran ya ɓata rai kamar wanda ya ji saƙon mutuwa. Duk da na saba da saka ƙananan kaya saboda yadda aka shagwaba ni a gidanmu, haka sai da yau na ji kunyar hakan sakamakon kallon da ake yi mini. Cikin sauri na shige cikin gidan nasu. A tsakar gida na ci karo da Umma wadda ke zaune bisa kujera tana gyara kayan miya ita da 'yan aiki. Na yi sallama na shiga. Umma da sauran jama'a suka amsa, "O ni Zulai, yanzu ashe har yau baki daina wannan shigar ba Sarayya? Dubi yadda kayan nan ya matse ki, da ƙyar kike iya nishi. Wannan ai sai ki amai ma." Na yi saurin zama bisa tabarma ta ce, "Na daina daga yau." Na buɗe baki na ce, "Umma, na daina daga yau." Kya ce haka mana, kullum da an yi miki faɗa sa ƙananan kaya sai ki ce kin daina, amma gobe idan za a ganki da su za a ganki. Na maraice cikin shagwaba na ce, "Na daina Umma, da yake ba na son faɗa saboda ni yar gata ce a gidanmu." Umma ta yi murmushi saboda ɗago ni da ta yi, ta ce, "To tashi ki shiga ciki ki huta, akwai zoɓo cikin firij sai ki sha ko?" Ni miƙe na ce, "To Umma na." Ta yi murmushi game da faɗin, "Yar banza, Allah ya sa ka da malam ya zo ya same ki a haka." Na ce amin cikin zuciyata saboda na san faɗan malam, ni ma mantuwa ce ta sa na sa kayan da zan zo gidan malam da shi. Har na gama wuni na a gidan Imran bai shigo ba, sai da yamma wani almajiri ya ce mini wai na je in ji Imran. Cikin sauri na ɗauki gyalena na nufo soro inda ɗakina yake. Da sallama da ƙwarin gwiwa na shiga, zatona muna haɗa ido da shi zai sakar mini dariya kamar yadda ya saba, amma saɓanin haka, don wani mugun kallo mai kama da harara ya wurga mini. Tuni jikina ya yi sanyi, da ƙyar na iya ƙarasawa na zauna bisa kujerar kushin ɗin da ke ɗakin. Cikin sanyin murya na ce, "Ina wuni Imran?" Da ƙyar ya iya amsa mini da lafiya lau. Sai na ji na kasa ƙara cewa komai saboda yadda na ga ya tsare gida ta daji gaba ɗaya. Da zummar mu yi hira, kusan minti 20 muka kwashe a haka. Ni kaina na duke ina wasa da hannuwana, shi ko ya sha kunu ya kau da kansa gefe. "Ni zan tafi," na ce bayan na miƙe tsaye. Ya dawo dubansa gurina da sauri ya ce, "Koma ki zauna, ina son yin magana da ke." Na koma na zauna, jiki babu ƙwari. "Baki san kin girma ba ne, ko baki san sa ƙananan kaya yanzu bai dace da ke ba, saboda you are mature yanzu? Dubi yadda duk surar jikinki ta fito don Allah. To idan ke ba kya kishin kanki, ni ina kishin ki." Abin da Imran ya faɗa kenan. Ban gane inda maganar tasa ta dosa ba, don haka na ɗago kaina na ce, "Wai ni mene ya Imran, da na zo sada zumunci shikenan sai a hauni da faɗa?" "In dai da irin wannan shigar zaki dinga zuwa sada zumunci, kada ki ƙara zuwa, sai ka ce ba 'yar musulma ba. Sarayya, dubi shigar ki dan Allah, ke ko kunya ma ba kya ji?
Dubi yadda kina fitowa daga mota ɗazu kowa ya kama kallon ki, wani har da tuntuɓe garin kallo. Ya dace ki dinga mutunta kanki domin wannan shigar shigar banza ce. Abin da Imran ya shiga faɗi kenan. Idan akwai abun da ta tsana a duniya bai wuce faɗa ba, saboda san ban san shi ba da taso ta samu faɗa a gidansu ba, kasancewar ‘yar gata ce ita gaba ɗaya. Don haka tuntuni ta fara zubar da ƙwalla. Raina ya ɓaci, ya yi matuƙar masifar ɓaci, amma ban iya cewa komai ba saboda duk sangartar da iyayenta da suka yi mini, babu kowa, babu kuma mai raina min ba raina na gaba. Don haka sai na kasa ci masa komai sai kuka. Ban san sadda abun ya hango ba, ya taso ya durkusa gabana yana leƙan fuskata. Au, dan na miki faɗa Sarayya shine ma abin hadda kuka? Ashe ban isa da ke ba kenan ko Surayya? Ni dai ba ni kawai kawai ni dai cikin kuka ta ƙwace min, na dukar da kaina ƙasa. Cinyoyi na na hau kuka. Oh my God, daga magana sai kuka Surayya, ki haƙuri, ban san zan ɓata miki rai ba. Ya ce kana ya ci gaba da magana cikin sanyin murya kamar shi ma zai mata kuka. Ban yi miki haka da zummar wani abu ba, sai dai kishinki da nake yi. Kin san an ce so yana sa ka ji kishin mutum. Abun da ya faɗi kenan ya sa ni saurin ɗago kaina na dube shi, ya ɗaga mini kai. Yes, I love you. Na so ki tun ban san menene so ba. Son ki ya daɗe da ginuwa cikin zuciyata. A za ki iya mamaki idan na ce miki tun kina primary 4 na ji son ki a raina. Na ɓoye ne saboda lura da yarinta a kanki lokacin. Yau ma son da nake yi miki shi ya saka ni kishin ki. Ya zuba mini ido. Please tell me you are love me, Surayya. Na yi saurin ɓoye kaina tsakanin cinyoyi na. Wani daɗi da murna na ji cikin raina wanda ban taɓa ji ba tun da nake a rayuwata. Imran ya ci gaba da mini magana cikin shauƙi da ƙauna. Ni ko wani irin abu nake ji wanda yana tsarga mini zuciya. Yau sai nake jin muryar Imran ta bambanta da sauran ranaku. Ji nake kamar in tashi in rungume shi saboda shauƙin so, amma na san munin hakan a musulunci da kuma gurina saboda zai zubar mini da daraja a idona, a idon samun. Idan baki yi mini magana ba zan ɗaga kan naki da ƙarfin tsiya. Ban tanka masa ba, jin motsin shi kusa da ni ne ya sa ni saurin ɗago kaina ina dariya na ce, Allah kada ka taɓa ni. Na yi saurin kau da kaina gefe saboda wani kallo da yake mini kamar zautacce. An taɓa gaya miki kina da kyau kuwa, Surayya? To ni dai tun da nake ban taɓa ganin mai kyanki ba. Maganar shi ta ƙara dukan zuciyata. Miƙewa ne cikin sauri zan bar masa ɗakin, amma sai ya riƙo gelena ya ce, Please Surayya, tell me, do you love me? Dan Allah. Na daga kaina alamar eh ba tare da na juyo na kalle shi ba. Ya miƙe da sauri ya sha gaba ya ce, da gaske kina so na Surayya, ko son ƴan uwantaka kike mini? Wanne ne? Ina son ka Imran. Na faɗa cikin raina, amma a fili sai na murmushi kurum. Idan kina son kwanciyar hankalin ɗan uwanki, kina son rayuwar ɗan uwanki ta ci gaba da gudana cikin farin ciki, to ki gaya masa gaskiya. Idan kika ce kina so, zan tafi kowa farin ciki. Idan kuma kin ce ba kya so na, tabbas zan shiga rayuwar garari, amma hakan ba zai yi sanadiyar ɓacin zumuncin mu ba. Gaya mini gaskiya don Allah Surayya. Ya ƙarasa magana tasa a hankali kamar mai yin shirin kuka. Na sa hannuna guda ɗaya na rufe idanuna, kana na ce, ina son ka Imran, ina son ka, so na aure, so na gaskiya. Na faɗa cikin siririyar muryata. Surayya ta lumshe ido saboda tuno irin kalaman da Imran ya dinga yi gaya mata a wancan zamani. I love you my husband, ta ce a fili. Sallama da ta yiwo ne ta sa ta miƙe da sauri, ta jiyo ne ta miƙe da sauri, ta nufo ƙofar saboda shaidar murya da ta yi. Umma ce da Momi, sai kuma ƙanwar Momi ɗinta wato Anti Zubaida. Ta kalle shi cikin murna domin dai tun da ta zo Abuja babu wanda ya taɓa zuwa sai yau da aka yi mata ayari. Ke, ayi a hankali kada ki ji wa kanki ciwo garin murna, Umma ta ce. Ta tsaya cak tana dariya saboda murna gani da jin daɗi da ganin ummansu tare da jama'a. Sannunku da zuwa.
Suka amsa mata, kana suka zauna bisa kujera suna kallon ta. Daɗi ya ishe ta. Cikin ladabi ta gaishe su, kana ta kirawo yarinyar da ke mata aiki, ta ce ta kawo musu lemu da ruwa. Yarinyar ta amsa cikin ladabi da biyayya, ta gaishe su ta nufi firij. Ina Imran ɗin? Ko ya fita ne? Momi ta tambaya. Bai daɗe da fita ba Momi, amma na san yanzu za ku gan shi don baya yin nisa yau wikin. Ta miƙe ta ɗauki 'yar gidan Anti Zubaida tana faɗin, Intisar ta girma. Anti, dubi yadda ta yi wayo. Ta haushin shi na 'yar tata tana mata wasa. Umma ta kalle ta cike da murmushi ta ce, su Surayya, ba dai son 'ya'ya ba, ke ma kwanan nan zaki naki. Duk da babu kunya tsakaninta da Umma, sai da maganar ta bata kunya. Ta koma ta zauna tana ƙare fuskar da Intisar tana dariya ƙasa-ƙasa. ‘Yar kare, wai kunyar ki take ji Zulai. Yarinyar da ke take miki mitar har yanzu ta ƙi zamun ciki, Momi ta ce. Suka kwashe da dariya, ita kuwa sai ta ji kunya ta ƙara kama ta saboda tuno wauta da ta dinga yi da daga yin wata 4 bata samu ciki ba ta fara mita. Rabu da su, kin ji wai ‘'yata ne. Wane ne yake haihuwa sai dai wannan wanda bai samu ba, Umma ta ce tana dariya. Anti Zubaida ta amshe, ai na ga cikin ma ya tsufa, ina fata da ita za mu tafi ko? Magana ta doki kunninta, ta kalle su cikin sauri ta ce, ina kuma? Kano mana, tunda cikin naki ya tsufa ai ya dace ki koma gida. Bayan kin yi 40 sai ki dawo, a cewar Momi kenan. Jikinta yi sanyi amma babu damar ta furta wani abu saboda iyayenta ne, sai su ga kamar za ta musu rashin kunya ne. Ta miƙe jiki babu ƙwari. Bari na je na ɗora muku girki. Rana ta yi. Umma ta kalli Momi ta ce, ina ganin fa ba san tafiyar nan take yi ba. Dubi daga maganar duk ta sake lokaci guda ta sauya. Momi ta ce, to ai kuwa duk kinta sai ta je, domin dai babu wanda zai zo gidanta ko tai gote ya zauna. Yana jin hon ya miƙe da sauri ya buɗe ƙofar gate ɗin. Tuni ya gane motar Imran, don haka sai ya yi saurin wangame wa Imran ya shiga da ita ciki ya yi fakin. Tun kafin ya karasa fakin ɗin, mai gadin ya nufe shi da sauri. Barka da zuwa Alhaji, ya ce cikin girmamawa. Yawa, barkan ka dai, Imran ya ce bayan ya fito daga motar cikin girmamawa. Mai gadi ya gaida shi. Tana ciki ne? Ya tambayi mai gadi bayan sun gama gaisawa. Eh, tana can bayan gida cikin lambu, tun ɗazu da la'asar ta nufi can. To bari na je can ɗin, Imran ya ce ba tare da ya ƙara kallon mai gadin ba. Ya nufi gadin, shi ko mai gadi sai ya tsaya yana kallon sa yana tsegumin ransa, o ni numuduka, wannan yaro mai kama da mutanen Indiya ya juya yarinyar nan tuntuni. Dubi yadda manyan garin nan ke son ganinta amma ta ƙi su sai shi. Kai, Allah dai ya sauwaƙe, ni a tunanina yanzu ai a matsayinta sai dai shugaban ƙasa ko gwamna. Ya yi ƙwafa ya juya gurin aikinsa yana mita. Barci a hannunta tana basketball, sanye take da riga da wando, wando dogo ne ruwan bula, sai farar riga body hug da ta matse ta sosai, sai wani kwararo kwararo da ta zura gashin cikiya sauko gadon bayanta duk ta haɗa uban tagumi tana faman cilla bal ɗin, idan ta faɗo ta ƙara jefawa ta wurga. Sam ta bata ma san Imran ya zo ba. Shi ko Imran sai jinjina jikin wata bishiya mangoro ya naɗe hannuwa bisa ƙirji yana kallon ta cike da sha'awa. Ita kuwa ta dage tana ta faman cilla bal ɗin bata ankara ba. Ta taka wani dutse ya zumar da ita, ji kake tip ta faɗi. Daman kumbos ne a kafarta. A ta sa ihu game da riƙe kafar. Da gudu Imran ya nufe ta ya sunkuce ta kafin ya kai ga har ta kai ƙasa. Cikin kiɗima ta kalle shi domin san bata zaci ya zo gurin ba. Ta zuba masa ido tana faɗin, Imran, yaushe ka zo? Ya yi murmushi, na daɗe da zuwa, ina can gindin mangoro. Ina kallon ki tun ɗazun, ina fatan dai baki ji ciwo ba ko? Ta miƙe zaune daga jikinsa, ban ji ciwo ba sai dai buguwa da ƙafata ta yi. Ya kama ƙafar yana duba, ya zuba masa ido cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa Imran rabonta ne don girman zatinsa. Ya ɗago ya kalle ta, baki ji ciwo ba kika ce? Dan gashi na latsa kafar Baki ji zafi ba, guwa ce kurum. Ta miƙe tsaye, daman ai na gaya maka. Ta nufi kan wani tebur ta ɗauki wani farin ƙyalle ta hau goge gumin da ke fuskantar jikinta. Shi ma Imran ya miƙe ya nufi gurin tebur ɗin, ya jawo farar kujerar roba ya zauna, ya jawo lemun da ke kan tebur ɗin na kwali. Cibita ya cire kan ya zuba cikin farin kofi ya kai bakinsa. Ita kuwa sai ta ɗauki robar suwan ta ɗaga ta ta hausha. Bayan ta zauna ita ma ta kalle shi bayan ta ajiye robar ruwan saboda yadda ta ga ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. Ta yi murmushi kana ta ce, mutanen Kano, yaushe aka dawo ne? Yau na dawo, ya ba ta amsa har lokacin idonsa na kanta. Wannan kallon Imran kamar yau ka fara gani na? Kyanki ne ya so yin yawa Maryam, ya ba ta amsa a taƙaice. Ta harare shi a wasance ta ce, har na kai kyan matarka Sarayya? Ya yi murmushi, tabbas kan Sarayya na da kyau, don haka har yau na rasa wacce tafi wata kyau tsakanin ke da ita. Kai dai ka sani sautin mahaukaciya. Ta jawo wani rufaffen plate ta hau cin soyayyen naman da ke ciki game da faɗin bismillah. Allah da gaske nake Maryam, wani lokaci nakan tambayi kaina wai ni waye ya fi kyau ke da Sarayya, amma sai na kasa gano gaskiyar amsar domin duk ina son ku, don haka duk kyau kuke mini. Kuma wani abu da baki sani ba, ƙarin son ki a zuciyata ya samo nasaba da kamar ku da matata. Da farko ba zan zaci son ki nake ba, sai daga baya na fuskanci son ki nake Maryam har raina. Ta jingina da kujera, ta jinjina da lamarinsa. Kana ta ce, kana bani mamaki idan ka ce kana sona, alhali na lura da son da kake yi wa matarka, ni gani nake kamar yaudara ce kurum irin taku ta maza. Za ki iya cewa komai Maryam, amma ni wallahi tallahi na san ina son ki, kuma ina son Sarayya, kuma a tunanina duk wacce na rasa a cikin ku rayuwata za ta raunana. Ta zuba masa ido ta ce, amma fa batunka akwai mamaki, ban taɓa jin mutumin da ya ce yana son mata biyu a lokaci guda ba. Binciken masu sanin sirrin so sun tabbatar da haka. To, a bisa binciken masu sanin sirrin so da suka tabbatar da haka, ni kuma nake ce muku mu dakata a nan a littafi na uku saboda ƙarancin lokaci. Tare da Bintu ta ƙyale ni ni kaɗai ina yin labarin, na ga kamar ta tafi ta kwanta. Saboda haka rikoda na ya samu damuwa, ba ni kai miki labarin. Tunda baki tsaya a kai ba kamar da kika ce za ki tsaya a yi. To, wataƙila bacci dai ni dai kawai na cikin tafiya sai na tsinci ba nan. Ina ga bacci kika tafi kai ko? To, masu bacci a kwanta a yi bacci lafiya. Sai mu haɗa cikin littafi na huɗu don jin yadda za ta kaya. Yayin da ni ma ɗin baccin nake ji, amma zan daure dai na kawo mana koda na huɗun ne.